Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yɛfrɛ me Suleiman Novo. Yɛabue new site wɔ Bratai Junction. Wodu junction no koraa, yɛ signboard bɔ hɔ. Yɛ Zongo no ne din ne Inshallah Zongo Community Bratai Junction. Ɛyɛ plot a yɛaregister, yɛayɛ ho biribiara. Nti ɛnyɛ asase a woba bɛtɔ ne wo ho bɛkyere wo. Daabi, ɛnyɛ saa na ɛte. Yɛwɔ light, yɛwɔ pipe. Biribi a wopɛ biara woba a wobɛnya wɔ yɛ site no so. Road a road. Asase no so woahwɛ sɛdeɛ ɛda so. Ɛnyɛ asase a wotɔ ne wo ho bɛkyere wo. Enti ɛyɛ asase a yɛaregister, yɛayɛ biribiara kama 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 kama. Asase a yɛka ho asɛm yɛ Central Region. Ɛnyɛ sɛ wokɔ akyire biara, wɔ Central Region. Saa so yɛwɔ main road yɛ ɛkɔ Takoradi. Wotra Koti kakra, baabi a wɔpae ɛboɔ no, wotra hɔ kakra pɛ, Bratai Junction, wobɛhu yɛ signboard. Nti ɛnyɛ ɛkwan a ɛyɛ yera kwan. Wofu wɔn a wɔkɔ Takoradi, Cape Coast a, wofu wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ mesi wɔ Bratai Junction. Wɔbɛsi wo pɛpɛpɛpɛpɛ. Woadu asase no so ano no, asase no ne main road no bɛn. Wogyina plot no so a, wohu main road no direct. Nɔmba no a ɛwɔ screen no so no, frɛ saa nɔmba no, wo nsa bɛka yɛ. Ɔda, wobɛsan frɛ saa nɔmba wɔ yi bio: 055 055 75 75 63 63 457,
457. Inshallah, inshallah.
Nkyerɛkyerɛmu bi a wohwehwɛ no, wode afrɛ abisa.
Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Juma'atu babbar rana, wadda Rabbana fa ya bamu albarkacin Rasulallahi. Kowa da kowa yana murna, mun zo mu bauta wa sarki Allahu Kaliki mai girma, wanda ya yi ƙasa da sammai, ya ba mu shugaba mai girma. Juma'atu babbar rana, Allah dan girman Rasula, dan darajar Rasulallahi, ka kare muna mai Ghana, ka kare muna mai Ghana, Imamul Kullu baban kowa. Hausa Television na murna, sun zo su dai taya muna aiki, su nuna mu a cikin duniya. Juma'atu babbar rana.
Muna gode ma Allah Ubangiji Maɗaukaki Sarki wanda yake mai karɓan gafaran bayinsa.
Wanda tsɔ biɛ shi lɛ yɔɔ jamɔ fɛɛ aloo nyɔji anɔ tɔmɔ.
Mai rangwami, wanda yake mai jin kai, wanda yake abin godiya.
Lɛ hu ekeɔ nii agbɛnɛ hu eda shi hu.
Allah wannan da ya datar da wanda ya so daga cikin bayinsa da tabbatar da aikin kirki da kuma samun lada a kan shi.
Lɛ tsɔ biɛ lɛ ji mɔ ni feɔ nɔ kpakpa yɛ jɔɔmɔ yɛ adesa fɛɛ nitsumɔ ni amɛtsu.
Allah wannan da ya sanya shagulgulansu da tabbatar da imani da kuma aiki nagari.
Amɛ hu mɛi ni tsu nɔ kpakpa, etsɔɔ amɛnɔ jɔɔmɔ kɛ nibii fɛɛ Nyɔŋmɔ feɔ fɛɛ ehaa.
Suna masu ƙaunan fatauci wanda yake babu hasara bayansa.
No sɛɛ amɛjarayeli lɛ hu naagba bɛ mli aloo nibii ni baaŋmɛ amɛ bɛ mli.
Mun shaida babu sarki abin bautawa da gaskiya face Allah.
Wɔyi wɔyi akɛ Nyɔŋmɔ pɛ ajɔ akɛ anɔkwale.
Wanda yake shi kaɗai bai da abokin Kamar yadda muka shaida shugabanmu Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
Tamɔ bɔ ni wɔhe gbalɔ wɔye akɛ tsulɔ ni, agbɛnɛ gbalɔ hu ni.
Shine fiyayyen wanda aka mai umarni da aikin kirki.
Lɛ pɛ ji mɔ ni ajie nitsumɔ kpakpa awo edɛŋ.
Shine kuma mafi girman wanda aka mai umarni da aikin kirki.
Lɛ pɛ ji mɔ ni Nyɔŋmɔ ha lɛ agbojee ni ebaatsu nɔ kpakpa hu yɛ je lɛ mli kɛ wɔsɛɛ naagbee gbi lɛ fɛɛ.
Muka roki Allah ya ƙara tsira da aminci da albarka a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad.
Gbalɔ Muhammad, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nɔyaa kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ ni efee eha lɛ.
Da alayen gidansa.
Kɛ eshiabii fɛɛ.
Da sahabansa.
Kɛ mɛi ni bɛŋkɛ lɛ.
Da waɗanda suka biyo baya da aikin nagarta har zuwa ran tashi alkiyama.
Kɛ mɛi ni tsu nɔ kpakpa kɛya hu naagbee gbi lɛ nɔ.
Bayan haka, ya ku bayin Allah,
Nyɔŋmɔ nyɔji nɔ sɛɛ.
Ku bari mu ji tsoron Allah.
Nyɛhaa wɔshea Nyɔŋmɔ gbeyei.
Domin tsoron Allah shine mabuɗi na samun alkhairi nan ga duniya da lahira.
Ejaakɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ no ji agbo, aloo samfli ni akɛgbeleɔ agbo fɛɛ naa.
Wannan tsoron Allah nan yana dangane da tsayar da hakkoki na imani da kuma aikin kirki.
Akɛ nakai Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ nɔ wɔtsɔɔ edamɔ shi kɛha nitsumɔ kpakpai ni obaatsu.
Wanda ya danganci farilla daga ciki da kuma wanda yake nafila.
Ekɛɛ farila ni yɔɔ mli kɛ nafila ni yɔɔ mli fɛɛ otsulɔ jogbaŋŋ.
Allah madaukakin sarki na faɗi mana cikin Alkur'ani.
Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ yɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli akɛ.
Duk wanda ya aiki nagari.
Mɔ ni baatsu nɔ kpakpa.
Daga namiji da na mace.
Yoo loo nuu.
Alhali yana mai imani da Allah.
Ni no sɛɛ ehe Nyɔŋmɔ hu eye kɛ anɔkwale hu.
Allah ya rantsuwa da mu rayar da shi a nan ga duniya rayuwa wanda yake mai tsarki.
Nyɔŋmɔ kɛɛ eka shidaa akɛ ebaajɔɔ lɛ je lɛ mli, jɔɔmɔ ni jɔɔmɔ yɔɔ mli.
Ya kuma yi rantsuwa da mu mai sakayya da lada wanda yake mai girma gobe kiyama.
Nyɔŋmɔ baaka shidaa nakai naagbee gbi lɛ lɛ hu wɔbaadro lɛ nibii wuji.
Da mu saka mai da fiyayyen abin da yake suna aikatawa.
Abaajɔɔ lɛ nibii kpakpai ni etsu ni atsu kɛwo.
Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ya mana alkawari ga wanda ya haɗa tsakanin imani da aikin kirki da samun rayuwa wanda yake mai tsarki a nan ga duniya.
Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ka shidaa akɛ mɔ ni tsu nɔ kpakpa ni ebaajɔɔ lɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔsɛɛ naagbee gbi lɛ.
Kamar yadda yake ya yi alkawarin samun lada mai girma da wanda yake ya yi imani ya kuma aikin kirki da samun shiga aljanna gobe kiyama.
Tamɔ bɔ ni Nyɔŋmɔ ka shidaa akɛ mɔ ni tsu nɔ kpakpa abaajɔɔ lɛ kɛ naagbee gbi lɛ kɛha paradise yalɛ.
Shi imani da ake magana shine ka tabbatar da ainihin usul na addinin Musulunci.
Hemɔkɛyeli ni atsɔɔ nɛɛ, nijamɔ ahi otsui mli, ni otsulɔ jogbaŋŋ bɔ ni ataoɔ.
Wanda yake an gina shi ne akan ilimi da sakankancewa da jayuwa ga aikin kirki.
Ejaakɛ nɛkɛ jamɔ nɛɛ ama lɛ, atswa lɛ kɛ nilee kɛ ŋaa kɛ jwɛŋmɔ yɛ mli.
Wanda ke hukuntar da mutum ya yi aikin kirki.
Nɔ ni baatsɔɔ nɔ ni otsu nɔ kpakpa.
Wanda yake ya dangance tare da tsayar da ainihin hakkokin Allah da ke a kanka, bawan Allah.
Ni obaadamɔ shi ni otsu nɔ ni Nyɔŋmɔ wie krɔŋkrɔŋ mli kɛ naagbai fɛɛ ni obaatsu lɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ.
Da hakkokin iyayenka.
Kɛ onyɛmɛi, kɛ ofɔlɔi.
Da hakkokin makusantanka.
Kɛ mɛi ni bɛŋkɛ bo.
Da abokanka.
Kɛ onaanyomɛi.
Da waɗanda hakki ke a kanka gare su.
Kɛ mɛi ni nɔ fɛɛ nɔ tere amɛ aloo eka amɛnɔ.
Da kuma maƙwabtanka baki ɗaya.
Kɛ mɛi ni bɛŋkɛ bo fɛɛ agba.
Dukan aiki na yi ma Allah biyayya ya shiga a cikin aikin kirki.
Ekɛɛ Nyɔŋmɔ sɛɛnyiɛmɔ fɛɛ bote nɛkɛ nitsumɔ kpakpa nɛɛ mli.
Haka nan barin dukan aiki na alfasha ko fasikanci shi ma shiga a cikin aikin kirki.
Ekɛɛ nitsumɔ ni atsɔɔ nɛɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ lɛ, wiemɔ kɛjɛ mli fɛɛ fata nɔ kpakpa he.
Duk wanda ya ƙoƙari ya tsayar da wannan,
Mɔ ni baabɔ mɔdɛŋ edamɔ shi kɛha nɔ ni wɔwie nɛɛ.
To ana ba shi bushara da samun rayuwa a nan ga duniya wanda yake mai tsarki.
Atswa bo adafi akɛ oje shishi nɛɛ mli lɛ Nyɔŋmɔ baajie onɔ fɛɛ nɔ krɔŋkrɔŋ.
Lalle mai shi shine wanda ya tsira, wanda ya sami giranta.
Ekɛɛ lɛɛlɛŋ mɔ ni atsɔɔ lɛ bɛ eye kunim kɛha ninamɔ wɔsɛɛ.
Rayuwa mai tsarki da malumma ke magana a kan shi.
Ekɛɛ nitsumɔ kpakpa ni tsɔɔlɔi wieɔ yɛ daa kɛ daa.
Ba shi ne jin daɗi tare da shawace-shawacenmu ba.
Jeee no ji wɔbaana ŋɔɔmɔ kɛ wɔnifeemɔ ni ejaaa gbɛ.
Ko yawaitawa a cikin tara tarkacen duniya.
Wɔbɔ mɔdɛŋ wɔbi nibii ni yɔɔ je lɛ mli.
Ko zama a cikin manya-manyan gidaje wanda yake an ƙawata su.
Aloo shia wuji ni asaa mli.
Rayuwa wanda yake mai tsarki da ake nufi.
Nɔ ni atsɔɔ ji.
Shine samun hutu na zuciyan bawan Allah.
Otsui baaka shi kɛha Nyɔŋmɔ sɛɛnyiɛmɔ.
Da kuma samun natsuwa na wannan zuciyan nan.
Agbɛnɛ kɛ tsui nɛɛ lɛ hu ebaaha ni egbɛ shi.
Da kuma samun wadata dangane da arziki da Allah ya baka.
Kɛ ninamɔ ni Nyɔŋmɔ ha bo lɛ ebaafee jɔɔmɔ eha bo wɔsɛɛ.
Da kuma nuna farin ciki ko murna Zuciyarmu.
Wɔbɛ tsuinamɔ kɛ wɔhejɔlɛ wɔtsui mli hu.
Ga dukan wanda bai isu da arzikin da Allah ya bashi ba.
Kɛ mɔ ni damɔɔ shi kɛha nɔ ni Nyɔŋmɔ ha bo.
Babu wani ni'ima wanda yake ingantacce.
Abɛ dromɔ ko ni ka shi kɛha nɔ fɛɛ nɔ.
Ga wanda bai tabi'antu da tabi'a wanda yake masu kyau ba.
Ni obɛ su kpakpa ni okɛtsuɔ nii.
Wannan tabi'a ko wannan rayuwa wanda yake mai tsarki.
Aloo shihilɛ kɛ onifeemɔ mli ni he tse.
Asalinsa yana dangane akan lamari biyu ne.
Ekɛɛ damɔ nibii enyɔ nɔ.
Masu girma guda biyu.
Nibii enyɔ ni ji okpaagboi.
Waɗanda yake ababen sauwakawa ga wanda Allah ya sauwaka su gare shi.
Nɔ ni Nyɔŋmɔ ejɔɔ nɔ eha bo kɛha bo adesa.
Na farko.
Klɛŋklɛŋ.
Shine bawan Allah ka yi imani da Allah madaukakin sarki.
Klɛŋklɛŋ bo nyɛ ohe Nyɔŋmɔ he ni Nyɔŋmɔ ni he tse.
Na biyu.
Nɔ ni ji enyɔ.
Shine ka yi aikin kirki.
Tsu nitsumɔ kpakpa.
Dacewa da shari'a Allah.
Ni nakai nitsumɔ Nyɔŋmɔ sumɔɔ.
Kamar yadda ya nuna muna akan harshen annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tsɛ wɔ gbala Muhammad nibii nɛɛ nɔ akɛ.
Shi rayuwa wanda yake mai tsarki.
Oshihilɛ ni ji ni he tse ji.
Kamar yadda maluma suke fassara muna.
Tamɔ tsɔɔlɔi bɔ ni amɛjalɛ amɛtsɔɔ.
Shine samun daɗin kai a nan ga duniya.
Ona jɔɔmɔ yɛ ŋmɛnɛ wɔsɛɛ naagbee gbi lɛ.
Shine kuma bawan Allah ka yi sa'a Allah ya datar da kai da aikin kirki.
Nyɔŋmɔ baaha ni oye kunim kɛha nitsumɔ kpakpa ni otsu.
Wasu maluma suka ce.
Tsɔɔlɔi komɛi kɛɛ.
Shine ka samu wadata a cikin zuciyanka.
Obaana otsuinamɔ, otsui baa mli.
Ka samu natsuwa a cikin zuciyanka.
Obaana tsui yɛ nifeemɔ mli.
Har ma ya kai da ga mutum a cikin tsanani.
Ahu abaana bo yɛ naagba mli hu.
Amma zuciyan shi yana natse game da Allah.
Shi otsui lɛ ka Nyɔŋmɔ nɔ daa kɛ daa.
Yana mai gaskanta zancen nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ke cewa, mamaki ya tabbata ga lamarin mumini. Annabi ya ce mumini lamarinsa duka alkhairi ne. Ya ce babu wanda ke da wannan face mumini na ƙwarai.
Akɛ mɔ ko bɛ ni baana nakai ja mɔ ni eye kɛ anɔkwale.
Domin in musiba ta same shi, she ya hankuri.
Ejaakɛ naagba ko ba ona tsui oha.
Hankurin nan she zama alkhairi gare shi.
Obaana akɛ tsuinamɔ baatsɔ jɔɔmɔ eha bo wɔsɛɛ.
Haka nan ya samu alkhairi.
Nakai nɔŋŋ kɛ ona jɔɔmɔ.
She ya gode ma Allah.
Oda Nyɔŋmɔ shi.
Wannan she zama alkhairi gare shi.
Ekɛbaatsɔ jɔɔmɔ eha bo.
Kaga a cikin hali guda biyu duka mu'mini yana nan a cikin nasasshen zuciya.
Ona nibii enyɔ nɛɛ fɛɛ nɛɛ, mɔ ni yɛ damɔ shi kɛ anɔkwale.
Wannan shine in an samu ake samun rayuwa wanda yake mai tsarki.
Enɛ kɛ ana bɛ ana shihilɛ kpakpa hu.
Akan haka wasu malumma suke faɗi suke cewa,
Kɛtsɔ enɛ nɔ tsɔɔlɔi komɛi kɛɔ wɔ akɛ.
Da ce sarakuna da ɗiyan sarakai sun san abin da mu mu'minai muke ciki na samun jin daɗin ɗebe kewa da Allah.
Ekɛɛ ji maŋtsɛmɛi kɛ amɛbii le nɔ ni wɔnaa yɛ jɔɔmɔ mli yɛ Nyɔŋmɔ sɛɛnyiɛmɔ ko lɛ.
Da sun yi jayayya da mu da takubbansu.
Amɛkɛ wɔ baagbala nibii amli kɛ amɛdade.
Da ce ma'abota duniya sun dandani abin da muka dandani na jin daɗin ɗebe kewa da Allah.
Ekɛɛ ji mɛi ni ye kɛ anɔkwale nɔ ni amɛna kɛ ŋɔɔmɔ kɛ miishɛɛ ko lɛ.
Da sun yi gurin abin da muke ciki.
Amɛbaashwe nɔ ni mina yɔɔ.
Da sun matse mu a cikin neman wannan abin nan.
Amɛbaagba maŋ naa yɛ kɛ nii.
Akan haka rayuwar duniya
Ekɛɛ wɔshihilɛ mli je lɛ mli.
wanda yake mai tsarki shine mu yi imani da Allah.
Nɔ ni ji nɔ ni he tse. Wɔbaahe Nyɔŋmɔ wɔye kɛ anɔkwale.
Bayan imani da Allah, mu aikata aiki na gari, Dacewa da karantarwa Alkur'ani Da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kɛ wɔhe Nyɔŋmɔ wɔye Ni wɔtsu nɔ kpakpa hu. Ni wɔbaakane Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ. Muhammad sunna hu.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da samun rayuwa wanda yake mai tsarki a nan ga duniya.
Wɔmiibi Nyɔŋmɔ faikpamɔ. Ni eha wɔna jɔɔmɔ yɛ je lɛ mli.
Kamar yadda muke roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu da samun gida matabbaci mai alkhairi gobe kiyama.
Tamɔ bɔ ni wɔbiɔ Nyɔŋmɔ daa kɛ daa. Ni naagbee gbi lɛ ta he kpakpa eha wɔ.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki
Wɔmiibi Nyɔŋmɔ faikpamɔ lolo.
Da iyayenmu da malumanmu da suka koma ga Allah, Allah ka ji kan lahiransu.
Wɔtsɛmɛi kɛ wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɔɔlɔi ni tee gbohii aje.
Waɗanda suke cikin rahama, Allah ƙara musu rahama.
Ni yɔɔ jɔɔmɔ mli, Nyɔŋmɔ abɔ eha amɛ.
Waɗanda ke cikin wani haka, Allah ka yafe musu.
Mɛi ni yɔɔ nɔ kroko mli, Nyɔŋmɔ ana amɛ mɔbɔ.
Daga cikinsu waɗanda ke cikin halin rayuwa, Allah ka taimaka musu.
Mɛi ni mli ni amɛyɔɔ wala mli, Nyɔŋmɔ awa wɔ fɛɛ wɔ kɛ amɛ.
Allah ka saka musu alkhairi.
Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ aha wɔ.
Marasa lafiya daga cikinsu, Allah ka ba su lafiya.
Mɛi ni bɛ hewalɛ wɔteŋ, Nyɔŋmɔ aha amɛ hewalɛ.
Masu lafiyan kuma Allah ƙara mana lafiya baki ɗaya.
Nyɔŋmɔ abɔ he aha wɔ.
Bukatunsu zahiran wa batinan Allah ka biya musu.
Naagba fɛɛ ni ka shi feemɔ kɛ
Allah ka ba mu albarkacinsu.
Nyɔŋmɔ aha wɔ jɔɔmɔ.
عباد الله، إن الله والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau Juma'a, Juma'an farko cikin watan Rajab, wanda yake wata ne mai alfarma. Watan Rajab, cikin wannan wata ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji. Cikin watan Rajab ne aka tsiratar da Annabi Nuhu. Cikin watan Rajab ne aka haifi Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma cikin watan Rajab akwai abubuwa da yawa wanda suka faru, don cikin watan Rajab ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka juyar da alƙibla daga Masjid al-Aqsa zuwa Baitullahi al-Haram. Shi yasa cikin watan Rajab akwai tarihi da yawa a cikin Musulunci. Shi yasa wannan shine Juma'a na farko cikin watan Rajab. Muna ma mutane kowa barka da Juma'a, barka da warhaka. Kamar yadda ainihin malaminmu wanda ya zo ya ba da sallah, Malam Ma'az Abbas, wanda yake ya zo ya ba da sallah a matsayin National Chief Imam. To madalla, muna godiya da wannan aiki da ya zo ya yi. Kuma akwai maganganu wanda ya yi akan haɗin kan Musulunci, haɗin kan Musulmai, da kuma manya su tausaya ma ƙanana, ƙanana kuma su girmama manya. Wannan nike jin ya yi maganganu sosai, alhamdulillah. Shi yasa za mu je barka da Juma'a mu yi magana da baƙin da suka zo mana yau, insha Allah. To, alhamdulillah, ga baƙonmu na yau. Malam, suna da inda aka
fito? Malam Ahmad Musa Muhammad, almajirin Shehu Usman Sharubutu.
To, madalla, muna tare da Malam Ahmad, wanda yake ana ce mishi Malam Ahmad Al-Azhari, wanda yake daga Masar ya yi karatu. Alhamdulillah. Malam, yau Juma'a, me za ka ƙarar da mu akan rana irin ta yau Juma'a?
Ai, alhamdulillah, wannan rana dai rana ne na falala, rana na albarka, rana ne da yake dukkan albarka na cikinta. Domin Annabi na cewa ranar Juma'a rana ne da yake za a yi tashin kiyama a cikinta. To, albarkacin wannan rana ya sa muke ƙaunan Allah ya sa mu duka mu zamo wato masu bin Allah da manzonsa, mu koma ma Allah, domin irin wannan alloba da ke zuwa, ababa da ke faruwa a cikin duniya, ba komi ke kawo wannan abu, sabon Allah ne da yake yayi yawa. Sabon Allah in yayi yawa, sai ka ga musiba na zuwa cikin duniya baki ɗaya. Saboda haka muke roƙo jama'a a komo ma Allah, a komo kan hanyar Allah, a bi Allah, a bi manzon Allah, domin Allah ya kawo mana wani sauƙi akan abin da ke faruwa a duniya yanzu.
Alhamdulillah. Malam Ahmad, wa da wa za ka yi ma barka da Juma'a, wa da wa za ka gayar a yau Juma'a?
Farko dai wanda zan fara yi ma barka da Juma'a shine shehunmu, babanmu, kakanmu, Shehu Usman Nuhu Sharubutu, radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa mu raka da juna nisa. Bayan haka kuma ina ma 'yan uwa baki ɗaya almajirai, musamman halifa malaminmu Malam Yahaya, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara shi, ya ƙara ƙara shi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin biyayya da ya yi ma malam ba biyayyan wasa ba ne. Ya yi ma malam biyayya, wato ba a iya faɗi. Allah kuma ya saka masa da alheri. Duk ci gaba da kaga yana yi ba komai ba ne, biyayya ne. Biyayya shi ya kawo mai wannan ci gaba. Allah ya ƙara shi, ya ƙara ƙara shi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ina addu'a Albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan liman da ya muna sallah yau, Shehu Ma'azu, wato ubansa Imamu Alhaji Mutari Abbas, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe shi, da shi da ubansa Alhaji Abbas. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya ƙara musu rahamansa, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da kai ma Abbas, Allah ya ƙara ka, ya ƙara ƙara ka, ya ƙara maka ilimi mai albarka, mai amfani. Allah sa mu wanye duniya salamun salamun, bijahi nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haza wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Malam Ahmad, mun gode. Wannan shine Malam Ahmad Al-Azhari. Ya je hal Azhar ya yi karatu, yana ɗaya daga cikin manyan da malam ya tura su Azhar, ya je ya yi karatu, amma da ya dawo sai nuna kanshi shi ba kowa ba ne, ya ɓoye ne ma ba ma a ganin shi, da yake sufantaka ta ɗibe shi. Kaji yau yana gaya mana ainihin irin hidima da Malam Yahya Al-Amin radiyallahu ta'ala anhu yake yi, da irin ƙoƙarin da yake yi, da irin ladabin da Malam Yahya Al-Amin yake yi. To Allah ya sa mu kuma mu bi su, mu yi musu ladabi, mu yi musu biyayya, albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara Malam National Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yawancin rai. Shi ma Malam Yahya Al-Amin, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara musu yawancin rai, Allah ya ba mu albarkacin su gabaki ɗaya. Mun gode.
Hausa Television,